To alhamdulillah jama'a, daga cikin munafukan ƙasashen Larabawa sun fara fitowa hakikaninsu. A yanzu yanzu ne cikin daren nan an hango jirage marasa matuƙa wanda ƙasar Dubai take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran, Iran tana tattarewa. A hukumance dai a yanzu, a taƙaice, ƙasar Dubai ta shi ta helanta yaƙi tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Duk da wunin yau da kuma cikin daren nan, a Allah kaɗai ya san irin asarar da kuma benayen da ƙasar Iran ta sauke su a Dubai, wanda har yanzu ba a fito an nuna duniya hakikani ba, wanda a yanzu nan dai gwamna ƙasar Dubai ta fitar da sanarwar cewa ta ayyana yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran. A wani ɓangare kuma, a yanzu yanzu ne cikin daren nan, jiragen a ƙasar America tana ta kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran shi ma, amma kuma a Kuwait, inda Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da gargaza. To a yanzu maganar abin da muke so mu gaya muku cewa yanzu fa munafikan ƙasashen Laraba sun fara fitowa hakikanin su. Tun ana ɓoye-ɓoye ana American ce, American ce, yanzu sun fara fitowa a aikace. Kuma dama abin da Jamhuriyar Musulunci take so kenan, inda za ta daki dukiyoyinsu, ta daki matatar mansu, ta dake su iya duka, a daidai lokacin da ƙasar mamaya kuma ta hana ma jiragen ƙasar American sauka a ƙasarta, su sauka a ƙasarta. Domin mi? Domin kar su jawo hare-haren Iran ya shafe ya shiga ƙasar mamaya. Sai aka mamaye, sai aka koma ƙasashen Larabawa, aka koma kan munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya, wanda suka fito a hakikanin su wajen ba da jinin su da filayensu da gurarensu da kuma dukiyansu wajen yakar yar uwarsu musulmi, a daidai lokacin da ita kuma wacce ake yaƙin da ita, wacce ta tuga su din, take barranta, saboda ba yanzu ya kamata ta shiga ba, sai nan gaba. To cikin ikon Allah dai da bai ta fito a hakikanin ta tabbatar da cewa ta helanta yaki, kuma ta ma fara kai hare-hare a cikin daren nan. Amma yanzu ne za a fara wasan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba.
Iran ta ce idan Amerika ta yi kuskure ta kai mata hari a critical infrastructure nata, wato manya-manyan muhimman abubuwanta, misali wutan lantarki nata, electricity infrastructure, network infrastructure, railway infrastructure, power plant, Bushehr port, duk wayansu muhimman abubuwanta, wutan lantarki ɗinta, hanyar jirgi da wayansu manya-manyan muhimman wurarenta, idan Amerika ta kai mata hari, ta ci gaba da kai mata hari kamar yadda ta ce za ta kai wannan hari, to su kuma suka ce ƙasashen Larabawa, Arab League, GCC countries suna cikin matsala, suna cikin tashin hankali, kamar yadda spokesperson na relations na IRGC, wato Ibrahim, ya bayyana a yau. Ya ce yana gargaɗin Amerika idan suka kai hari, to su kuma za su koma duk wani muhimman abubuwa a ƙasashen Larabawa, a'a rijiyar mai ne, a'a wutar lantarki nasu ne, a'a network ɗinsu ne, every of their critical infrastructure, muhimman abubuwansu, su kuma za su rusa shi, saboda suka ce kowa a yankin sai ya ji a jikin shi. Ya yi wannan jawabin ne a yau, inda ya ce yana gargaɗi wa ƙasar Amerika, to fa wannan shine abin da zai biyo baya idan suka kai musu hari. Sannan ƙasar Iran ta ba da umarni wa Houthis akan cewa su rufe wannan majiyan inda jiragen mai na Amerika da sauran ƙasashen Turawa suke wucewa, inda ake kiran shi Bab el Mandeb Strait. Wani hanya ne wanda ake kasuwanci, ake fidda mai, ake kasuwanci, ake fiddawa can wurin ƙasan Yemen, inda ya linking ɗin wannan teku Red Sea da kuma Gulf Sea, wanda ya haɗa wannan teku guda biyu, da Red Sea da kuma Gulf Sea, wanda ya haɗa su guda biyu. Sun ce wa Houthis da zaran ƙasan Amerika ta kai musu hari a muhimman wurarensu, musamman wutan lantarkin su, kamar yadda ta ce za ta kai hari, to sun umarci wannan resistance groups, Houthis, akan su je su rufe wannan gu. Kuma su kuma za su carrying out attack, za su ringa attacking ɗin ƙasashen Larabawa, wato Gulf Cooperation Council, musamman muhimman abubuwansu, a'a rijiyar mai ɗinsu ne, rijiyar gas ɗinsu ne, wutan lantarki nasu ne, network nasu ne, filin jirgin su ne, wato muhimman wurare. Iran suka ce gaba ɗaya za su ruɗa Gabas ta Tsakiya. Don haka suna gargaɗin ƙasan Amerika kar Amerika suke duk abin da kuma ya shafi ƙasan Amerika, kamfanonin ƙasar Amerika na mai da yake linking da ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya, shi ma ba za su yi wata wata ba wurin banka mishi wuta da drones nasu da missile su, kamar yadda suka yi warning, suka yi gargaɗi, suka ce idan Amerika ta yi kuskuren kai musu hari. Allah samu dace.
Jama'a, albishirinku, Kusan kwana 4 da ya wuce ake ta magana cewa Trump zai yi sanarwa a wannan ranar ta Alhamis. Sanarwar nan wata ta iya cikin gagarumin sanarwa wacce ba a taɓa yin irin ta ba a kan faɗin duniya, saboda kowa ya sa wa ido akan wannan sanarwar. Yanzu dai ƙarfe 4 mu na nan agogon Najeriya, a can kuma da yake state kala-kala ne, ba za mu takamamme da, amma dai kusan yanzu zaka ce kamar safiya ce. To a time ɗin da aka yi tabbatar da zai sanar, daren su ne na can, wanda rahoton abin da zai sanar cewa ba zan iya kawo muku shi ba sai can dare. Kila ma kun yi bacci dai, ku tashi da asuba ku ji rahoton me ya faɗa. Abubuwan da ake zargin zai faɗa sun haɗa da ko takunkumi ko kuma ya tura sojojin ƙasa su shiga cikin Iran, su shiga cikin Jamhuriyar Musulunci. Ana zargin ba za su wuce nan abubuwan ba, amma irin wannan kaji an ce an ware special date sama da kusan sati ɗaya a ce ma za a sanar da abu, to gaskiya abin gagarumi ne, abu ne wanda yana neman zai ɗauki hankalin al'umma gabaki ɗaya. Don haka ku saurare ni, insha Allah zan kawo muku mai Donald Trump zai sanarwa duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa dai ba wata ƙaryar zai kuma yi mana ba. Amin.
Wallahi jama'a, ko iya haka Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi. Ko iya haka aka tsaya da yaƙin nan, wallahi Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi. Wai yau a ce wai waɗanda suke gadin duniya, waɗanda aka tabbatar da cewa su ne idan suka ce a yi za a yi, idan suka ce a bari za a bari, su ne wanda suke tirsasa wa duniya ta bi dokokinsu ko tana so ko ba ta so. Idan ka ƙi a tura a kashe ka ko kuma ta sa a yi zanga-zanga a gama da kai. Wai yau su ne suke gudun ransu, yau su ne suke tafiya da convoy da jirage sama yadda ka san za a tashi wata ƙasa. Na rantse da Allah, ba don komai ba fa, saboda kawai Iran ta ce sai na kashe ka, saboda kawai Iran ta ce sai na kawo ƙarshen ka, saboda Iran ta ce ina farautar rayuwarka kamar yadda nake farautar kowane makina. Yau wai Trump ne idan zai yi tafiya sai an haɗa shi da jirage yadda kuka san za a yaƙi wata ƙasa, yadda kuka san za a kai wata ƙasa a shafe ta a doron duniya, sai an yaƙi wannan jiragen. Kuma kowane jirgi idan ka ji aikinsa, na rantse da Allah sai ka yi mamaki. Ba jirgi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, jirage sama da 10. A cikin jiragen har da ƙura daka, har da jirgin da suke ganin cewa duk duniya babu wani jirgi sama da shi, wato B2 bomber, har da jiragen da suke ganin cewa idan ya ga dama zai yanke ne ba ta ko ta ina. Ba fa tsaya da jiragen ba kadai, sannan an haɗa kumandodi kumandodi, bataliya ta kumandodi wanda ake ganin cewa su ne ƙura a daka a sojoji na duniya, su ma jirgin su daban. Saboda me? Saboda Iran ta ce kawai sai na kai shugaban ƙasa. To don girman Allah, wannan firgicin da wannan fargabar da wannan tashin hankalin, ko shi kaɗai aka ce an bar ƙasar, an bar Trump da wannan abun, ba a ci shi da yaƙi ba. Amma daga cikin shugabannin Jamhuriyar Musulunci, idan za su fita mazahara ko kuma za su fita zanga-zanga ko kuma za su fita wani tattaki ko wata ziyara, na rantsi da girman Allah, a cikin talakawa suke tafiya ana bin su, sai ma sun wuce a ce wancan fa wane ne, sai sun wuce ma sannan a zo da gudu ana cewa wane ne, bari mu ɗau hoto da shi. To na rantsi da Allah, shi Trump ko a ƙasarsa ko a American bai isa yayi irin abin da manya-manyan dakarun, manya-manyan mutane na ƙasar masu ikon Iran suke yi a cikin Iran ba. Kuma aka idan za su fita wata ƙasa fa, su su kaɗai suke fita. Idan an isa a kashe, idan an kashe su kuma sai sun kashe dubu irinsu. To ko iya nan a ce wata ƙasa ƙwaya ɗaya, ba Rasha ba, ba China ba, ba Japan ba, ba daga cikin manya-manyan ƙasashen da ake ganin cewa sun zama annoba ba, za a iya karawa da su. Jamhuriyar Musulunci, ƙasa 'yar ƙanƙanuwar ƙasa wadda aka tankwafe ta sama da shekara 40, wanda duk duniya a da, ban san yanzu da kuɗin ta ya fara daraja ba, babu kuɗi mara daraja sama da kuɗin ta saboda tsabar takunkumi. Ƙasar da ake ganin an shafe ta duk duniya, babu ƙasar da aka sa takunkumi sama da ita, an kai ta ƙasa ga baki ɗaya, duk wasu ma'amaloli na ƙere-ƙere ko kuma na buga abubuwa an riga an toshe. Ƙasar da ake tunanin cewa ko ashana ba za ta iya ƙera wa kanta ba saboda irin dunzurutun takunkumin da aka sa mata. Ƙasar da ake ganin cewa ko mashin ko keke ba za ta iya ƙerawa da kanta ba saboda zunzurutun takunkumin da aka sa mata da kuma ƙirƙiran 'yan ta'adda. Amma yau da izzar Allah, da taimakon Allah, da dafawar Allah, wai yau wannan ƙasar ce ta gagari ƙasar da ake ganin cewa ta gagari duniya, za ta iya shafa duniya ga baki ɗaya ta rayu. Yau ta gagare ta, kuma ana bugawa an kasa kai ta ƙasa, kuma ta ɗau alƙawari. Saboda alƙawarin da ta ɗauka, ta kai ta kawo shugaban ƙasa yadda kuka san idan zai tafiya, yadda kuka san za a yaƙi wata ƙasa, makaman da jiragen nan suke ɗauke da shi wanda suke gadin Trump, wallahi zai iya shafe wata ƙasa ko kuma wasu manya-manyan garuruwan a duniya. Amma saboda Iran kaɗai, yau gashi nan abin ya gagara, sai an yi wannan kwamba ɗin. Wallahi ko iya wannan ni da na gani, na tabbatar da cewa Allah ya tura musu tsoro.
Kuma wannan tsoron Allah da ko da Iran bata ga ƙarshen su ba, wannan tsoron shi zai dinga sawa suna mutuwa, kamar yadda muke ganin wasu daga cikin jigajigan munafukai da kuma azzalumai suke mutuwar fuji'a. Ko da ba a kai musu harin ba, fargaba ne zai kashe su. To Ubangiji Allah ya daura mu akan
Ever talks about, maybe this doesn't involve Iran or not, but it's biological and chemical weapons. Does Iran have biological and chemical weapons in their supply?
They definitely have chemical weapons. That I can tell you, and that is another danger that they pose.
Chemical weapons were used on Iran during the Iraq Iran war. Chemical weapons that the United States gave to Iraq. And Iran refused to use chemical weapons back on Iraq. It was against their fatwa. Again, no weapons of mass destruction. They view chemical weapons as weapons of mass destruction alongside nuclear weapons. So Netanyahu there is saying, yes, they have chemical weapons. You know that Greta was told to ask that question so that he could put it out there that, yep, they have chemical weapons. Iran now has chemical weapons, something that they have never shown to have. But suddenly we're just making stuff up at this point. Well, we've been making it up this whole time, not just at this point. Let's get real. Meanwhile, Israel has been dropping white phosphorus on Lebanon. So you want to talk about who are the bad guys here, right? They're trying to paint it's Iran, they're the bad guys. They do all the bad things. And I'm not saying Iran's the good guys. Maybe they are the bad guys. Maybe they are doing tons of bad things. I'm sure they are. I think most big governments do. And I don't really trust any government. I don't trust any group that's in power, especially groups that are trying to maintain power over populations. I think they go to extremes all the time. So I'm not giving any sort of defense to Iran, but I think it's highly hypocritical for Israel, which has proven itself to be one of the most sadistic cultures on earth at the moment, which I'm going to show you evidence of that, more evidence of them being absolutely sadistic, for them to be pointing the finger at another country saying, well, they have chemical weapons, they have nukes, we have to stop them, when actually it's Israel that's using chemical weapons and Israel that has nukes and might have even, I mean, there were some reports that they might have even dropped maybe a nuclear weapon, maybe it's a smaller nuclear weapon on Lebanon a few weeks ago. Of course, that would never make the news because we have to all pretend like Israel doesn't have nuclear weapons that we all know they have. But let me show you some of the sadistic aspects of Israeli society that we're supporting. I mean, this is, look, if we're going to make the argument that we have to stop Iran because they're a sadistic, scummy society, then we need to take a hard pivot and take a look at Israel. And we can't be supporting Israel and saying the reason why we're supporting them is because they're a democracy and they're good guys when they're doing things like this. Let me just go ahead and show you a few things. This one right here. This is a fire. You can see this fire. These are Israelis against Israelis. It's actually Jews against Jews. These are what the ultra Zionists do, is they've set fire to the house of a prominent Jewish anti-Zionist activist. So while the family was inside the house, they set fire to it. And you can see the family trying to escape with their small children because the Zionists couldn't handle the anti-Zionists, the other Jews, and they wanted to burn them alive in their house. That's who we're dealing with. Imagine if that happened here in the United States. If there was a political activist group, Antifa, and they went and set fire to somebody's house while they were still inside, then that would make headline news for weeks on end, for months on end. It would be campaign slogans. People would run on this and they would defeat other candidates because of that very incident. And yet in Israel, it happens all the time. And it's just normal part of society because they're that radical. They're that radical. Here's another incidence of them being totally
Kuskuren da Saudi Arabia ta tafka shine na yakar Yemen da ta yi a 'yan satin kwanakin nan. Ɗaya daga cikin kuskure shine yadda Yemen take jajjan jikinta da baya, ba ta so ta shiga cikin yakin nan. Yemen tuntun sun signing ɗin deal da su da Amurka, ba za su ba ta wuta ba kwata-kwata. Wanda yana cikin abubuwan da ya sama bata kulle wannan Bab al-Mandab ɗin nan ba na hanyar magudanar ruwa da yake wuce da tankan mai na Saudi Arabia. Yan Saudi Arabia ta ja kanta cikin yaƙi dumu saboda ta takali takwararta Yemen.
Yanzu fito da makamai suke, makamai arsenal wanda suka ajiye sama da shekaru ba a amfani da su, banda waɗanda Iran ta samu ta dinga tuttura musu tun da aka fara yaƙin nan. Suna nuna duniya cewa in dai mutanen nan ba su shiga taitayin su ba, ba su daina haɗa kai da munafukan ƙasashe ba ana yaƙar Iran, to wallahi za su nuna musu fushin su a kansu, saboda su ma yanzu an kai su ƙarshe. Ba su sako kansu cikin yaƙin nan ba, amma ta ƙarfi da yaji karen Yahudawa Saudi Arabia ta shigo da kanta cikin yaƙin nan ta hare su, wanda ya kai silar suka ta tarwatsa wani airport da ke nan cikin Saudi Arabia yanzu haka. To yanzu sun nuna makamansu, sun ce yanzu a shirye suke, duk ƙasar da ta ci gaba da taimakawa ƙasashen Amurka, ta ci gaba da taimakawa Amurka ana yakar Iran, to wa'annan makaman da take showing ɗinsu duk za ta yi amfani a kansu ta yi maganin su. Kuma wallahi in ba su ji ba, don ita yanzu Yemen ba ƙasa ce wacce zaka ce wai kuna da wani leverage da za ku yi controlling ɗinta ba. Ba ta da wannan leverage, ba wani abubuwa take fitarwa na duniya ba wanda ake amfani da su. Wacce take sponsor ɗin economy ɗin su Iran ce, take funding ɗin kusan komai nasu yanzu haka. To kun ga in dai ta fito ta shigo cikin yaƙin nan dumu dumu, lissafi na abubuwa, musamman energy crisis da ake fama da sha irin su Hormuz, to zai ƙara ƙarfi. In suka ce za su shiga lamarin su ma Bab al-Mandab, inda Saudi Arabia take fidda mayamayanta ga baki ɗaya, wannan ma suka ce za su kulle shi, zai zame wa barazana sa tattalin arzikin duniya ya ƙara shiga wani hali wanda ita kanta yanzu Amurka bata shirya shiga wannan halin ba, saboda ita kanta Amurka lokacin ta fara yakar Iran ba ta taɓa tunanin Iran ma tana da zarra da iko da ƙarfi ba wajen ta iya ma kulla Hormuz. Ita kanta Amurka bata sa wannan abin a lissafi ba, saboda duk abin da bai zo maka a lissafi ba canja ma lissafi yake. To shine daga cikin abubuwan da ya jagula komai, lissafin komai. Su suna ganin da sun je hub sun harba mamai, shikenan, sun dan exchange din, shikenan. To yaki ya riga ya yi kamar da aka saba. Sai suka gashi abin tafiya yake ta yi. Ita yanzu irin tana bin ways da za ta ga ta ci gaba da mai da yaƙin yana zamewa Amurka tsada, ta exhausting din gabaki ɗaya duk wani resources na makamai da take da su a cikin Gabas ta Tsakiya. Matsayi yaƙin nan tana son zame mata yaki mafi tsada wanda zai zame mata ba riba, mai takura al'umma cikin ƙasar, al'umma su fito suna su fa ba su yadda ba. Dama yanzu ma ba su yadda ba, amma yanzu ne ba yadda suka iya.
Wato jama'a, jiya na yi wani bidiyo akan yadda wata guba take kashe manoma a yankin Monguno na Maiduguri. Bayan na ɗora shi a TikTok, TikTok ta sauke min shi, na kai shi Facebook. To na duba comment comment da yawa, wato an haska min wani abin da Nasiru El-Rufa'i ya taɓa gaya akan Nuhu Ribadu, akan cewa an shigo da wata guba wacce za ta hana manoma, ko kuma wata annoba da za ta hana manoma noma, kuma sannan ta yi wa mutane kisan gilla. To wallahi yanzu abin ya fara tabbata. Duk da Nasiru El-Rufa'i ta wasu bangarori da yawa ba ma tare da shi, amma ta wannan magana tashi yanzu ne maganganun shi suke zuwa suke nunawa cewa akwai wani abu da ake so a ɓoye wa mutane, ko kuma a ƙara hallakar da mutane wajen yanda hallakar wanda 'yan ta'adda ma ba aka ga ba za su yi ba, aka ga 'yan su kansu munafukan ba za su yi ba, shine aka zo ta ɓangaren hoda. To ba a yanzu hoda nan ta fara aiki. Akwai mutum biyu sun yi comment a bidiyon da na yi a Facebook. Ku je Facebook za ku ga bidiyon da aka sauke min shi, inda daga zaran ka je ka sara gona, ka fara gyara gona, kawai poison zai kura tana shigan ka, zaka faɗi baki, zaka faɗi ka mutu, kun fara dinga fita a bakin ka. Wanda a yanzu haka akwai mutane da dama wanda ba a samu damar an je an ɗauko su ba ma, sun ruɓe suna tawari a jejin Monguno da Cross da kuma Kukawa. To a tsarin gaskiya, magana da El-Rufai ya faɗa akan wannan bodar, a wani akan wannan gubar da aka shigo da ita fa da gaske ne, kuma ta fara aiki, amma a arewacin Maiduguri, a Maiduguri kenan, a Maiduguri kenan, ba a fara kai ta tsallaka wasu guraren da ita ba. To ya kamata ku fito ku dage mu sa ido akan wannan abin da yake faruwa fa. Kar abu kaman wasa wasa yan ta'adda su hana ka noma, a ce yan ta'adda sun barka kuma ka je ka yi noman bayan an ka ƙarshen yan ta'addan fa, kuma sannan a je a dinga zuba mutane poison a wajen gona, sannan mutum ya je ya dinga shaƙa yana mutuwa. To dai da gaske wannan magana irin faɗin da gaske ne, kuma ya kamata mutane ku tsaya ku duba ku bincika sosai fa. Dan arewa neman rayuwar shi ake fita kowane ɓangare. Dan arewa yanzu kirkirar ta'addancin da aka yi masa na yan bindiga da na yan ta'adda da masu ƙaryar jihadi, kisan da suke yi duk bai isa ba. Yanzu an ɗauko hanyar da za a je cikin dare a fesa muku hoda a jejinan ku, wanda duk wanda ya je gona yana sara fartanya ɗaya biyu kawai tana shakarsa zai faɗi ya mutu, matacce ne. To yanzu wannan gubar ta fara aiki a Maiduguri, ta fara aiki a Maiduguri, har yanzu tana nan tana kisa. Wasu ma ba a samu damar an je an ɗauko su ba, karnuka ne suke cinye su da wari. Amma shiru kake ji, babu midiya, babu wata tasha da ta zo ta faɗa.
Wannan muna magana da wanda abin ya same su, da wanda abin yake tare da su, wanda suka yi min bidiyoyi. Ga mutane nan a kwance asibiti, wasu ma babu ma likafanin da za a binne su, wasu kuma ba a je an ɗauko su ba. Na ɗaura bidiyon an sauke min shi, amma ku je Facebook ina za ku same shi. To saboda haka magana El Rufa'i fa tana so ta zama gaskiya, tana so ta zama gaskiya fa. Magana El Rufa'i, guban nan fa ta fara aiki. Saboda haka ku san yadda za ku yi, ko kuma ce mu san.
JD ya ce bai amince ba kuma bai yadda a ce za a turo sojoji ƙasa su shiga ƙasan Iran ba, domin idan suka shiga za a iya rasa su gaba ɗaya, domin ƙasan Iran ba kan wallasa ba ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan yammaci, barkamu da saduwa a cikin wannan lokaci wanda shike 16 ga watan 7 2026. Kamar yadda kuka sani dai, ana ta al'amura suna kasancewa tsakanin ƙasan Amerika da kuma ƙasan Iran, wanda kuma abubuwa ne wanda kowa ya san abin da ke faruwa, sai dai mu ɗaura kai yadda aka saba. A shugaban ƙasa Donald Trump yake cewa za su tura dakaransu zuwa ƙasa domin canjin regime. A duk lokacin da shi kuma mataimakin shi ya ce shi bai yadda ba, domin za a iya rasa su idan an tura su, wanda kuma hanyar ma da za a shiga ƙasan Iran ɗin shi karan kanshi ba karaman jidali ba ne. A daidai gefe guda kuma ana nan ana ta musayan wuta da kalamai tsakanin ƙasan Ukraine da ƙasar Rasha. A daidai gefe guda kuma kun ji cewa tabbas harin da Iran ta kai ta yi musu ɓanna mai yawa, kuma ta jikata mutane da dama a bases ɗin Amerika da ta kai hari. A daidai gefe guda kuma kuna jin cewa a su ƙasan Iran, Isra'ila sun ce ba za su sa mutanen su bar ba za su bar mutanen su bar Lebanon ba, kuma da Syria da Gaza, domin suna nan su wannan su ne mallakin su ne. A daidai gefe guda kuma kuna kallon cewa rikici da ƙara kamari tsakanin Saudiya da ƙasan Yemen, wanda kuma yanzu Saudiya kun sani kamar ta sai makamai, kuma tana nan shiri ita ma ta mai da martani kamar yadda Yemen ita ma ta mai da mata da martani ko mata har ko mata ballistic missile. Sai dai a tattaunawa da aka yi da Netanyahu, Netanyahu yana kuka da cewa ƙasar Iran tana da menene, chemical bomb, wato chemical atom, wanda idan aka harba bayan ya fashe kuma ko da bai samu koya ba, hayakin shi zai iya lalata mutum ko kuma ya sanadiyar mutuwar mutum. Wannan shine abin da shi Netanyahu yake kuka akan shi, wanda ya ce shi yasa tun farko baya bukatan a ce Iran ta hada uranium enrichment, amma kuma gashi har ta hada wa'ansu chemical bomb wanda ko da harbuwa ta yi, idan hayakin ya shafi anguwa ko gari gaba ɗaya zai iya tashin su, kuma tun gada an gani a wani kuma alamun su ne. Kuma shi ya ce har ba bai yadda a ce wai Iran ba ta da nuclear bomb ba, kawai ta ne, tunda inda ake so a kai hari a wuraren duwatsu ne, kuma ba a san inda wurin yake ba. Inda suke hari ana cewa an tarwatsa, amma ya ce ƙarya ne, ba a tarwatsa ba. Shi da kanshi ya faɗi wannan saboda ya tabbatar inda an tarwatsa da Iran ba ta kasance haka ba. Sai dai a kaman da suke cewa a suna tunanin da za su ansa kasan Iran ne, amma abin ya ki zuwa, kuma gashi an ce kada sa baki a ciki. Yanzu dai ana rikici ne ya ce tsakanin America da kasan Iran. A daidai wata tattaunawa shi kuma Donald Trump yake cewa ai yanzu ma Iran ta amince ga baki ɗaya za ta ba da nuclear atom ɗinta, kuma sannan an kai yarjejeniya, yanzu ba za a ƙara yaƙi ba. A gefe guda kawai sai aka ji Abbas Araghchi ya zo yana cewa wannan magana tatsuniya ce, da kanshi kawai yayi ko kuma mafarkin shi ne zo yana faɗa ma duniya. Su ba ma za su ƙara tattauna da ƙasar Amerika ba. In kaga sun yi tattauna da ƙasar Amerika, to ba Donald Trump ba ne shine shugaban ƙasar Amerika, sai dai idan an yi canjin of regime. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
IRGC suka sake statement, suke cewa kamar wai 'yan America sun yaudari wasu manya-manyan jiragen 'yan Emirati, kun ci kamar 'yan UAE guda biyu. Wannan jiragen nan super tankers ne guda guda biyu. Shine 'yan America suka yaudari 'yan Emirati kamar mu mun raka ku, ku kashe transponders ku, ku bi route kaza, ba ku guidance, ku wuce, ku je ku yi kasuwancin ku. Shi su ma suka yadda, shi suka kashe transponders su, navigations 'yan Iran ba su gani. Da 'yan Iran suka ga hakan, shi suka ba su warning kamar, "Hey, hey, hey, ku koma fa, ku koma fa." Shi suka kiya, suna kallon kamar America ya cover su. Yanzu hakan ga guda ya sink. Na kawo muku video nan cikin WhatsApp platform mu. Guda nan kuma it is incapacitated yanzu hakan ga. A Najeriya da dare 'yan Iran sun kai hari daga King Faisal Air Base daga cikin Jordan. Kuma video nan da na turo muku cikin WhatsApp group nan, kun ga shashancin da air defense system America ke yi. Wallahi ko guda bai iya ya tare ba. Missile Iran ko guda bai iya ya tare ba. Iran sun hulga ballistic missiles su da suke da shi guda guda fudu, duka kuma ya sauka cikin wannan air base nan. Yasa King Faisal Air Base ga yake da amfani sosai, saboda wurin suke tattara sojojin su, su training su, su samu ƙarfi saboda a deploying su. King Faisal Air Base.
Kenan da ke cikin Jordan, saboda wannan King Faisal Air Base nan ba shi kusa da 'yan Iran, don shi yayi safe. Suna kallon kamar 'yan Iran ba za su riske su wurin ba. To yanzu gashi suna riskan ku wurin nan. Sannan kuma da wurin suke amfani kamar suke wannan reconnaissance na da an ce reconnaissance, wannan leken asiri, sun turo drone da zai zo ya bi saman ku, ana leken asiri, ana duban plans ku duka, wannan wurin nan ne. Don shi 'yan Iran sun musu banna wurin sosai. Sannan kuma wannan da kuke gani kan screen kun ga shot ne da aka doko ake tabbatar da cewa kamar 'yan Iran sun wipe away wanga ababen ga duka. Cikin Kuwait, a cikin base America da ake kiransu Ali Al-Salam Air Base, wurin nan suke da command and control center na MQ-9 Reaper drones. Wannan MQ-9 Reaper drones ne shine muku maganan shi da zunga, amma ta karkarar Middle East nan da kanshi wannan wurin nan suke da command center shi. To yanzu wannan command center nan an tarwasa shi, it has been destroyed sam sam sam. Sannan kuma akwai wani logistic warehouse da ke Al Udeid da cikin Qatar, shi ma an destroy shi. Su ma sun tara kayan yaki wurin nan ne. To amma ina muku maganan destroy, destroy, destroy ga ba wai kamar wai saboda shi kenan an destroy su. A bashin da ke cikin nan, kayan yaki America na da tsada, yana da bala'in tsada. Bashin da ke cikin nan wani abu daban ne. Sannan ga rinin da ke ciki. Dalilin da yasa na kwantar da hankali na nake kaka muku wangan labarai kenan, nake gwada muku ga abin da 'yan Iran, ga abin da 'yan Iran suka yi. Kun ji na ci muku ga abin da 'yan America suka yi. 'Yan America harin da suke kai wannan banza ne. Inda suka kai hari da ke da amfani sosai da zan faɗi muku, na ka muku bridge da suka fasa, mun ka muku. Amma hare-haren da 'yan America ke kai wannan duka banza ne, shirme ne zalla. Na a cikin wannan hari nan da na ce muku 'yan Iran sun kai kan jirgin ruwan Emiratis nan, mutum guda ya mutu, sannan mutane guda guda takwas sun samu rauni. A cikin wannan takwas nan, guda guda fudu raunin da suka samu nan yana da ƙarfi sosai. Mutane guda guda shida 'yan India ne, sannan guda biyu 'yan Ukraine ne. Sannan muka samu labarin cewa kamar Bibi Netanyahu tun last week ma ne ma kai, tun last week na samu labarin cewa kamar last week ga je America, bai samu ya je ba. Shi aka samu labarin cewa kamar this week ga je America kuma bai samu ya je ba kenan, don yana Israel har yanzu. Ka ce kamar wataƙila satin bai je end ba. A mun kuma samu sabon labari ne cewa kamar sabon sati ne. To amma yanzu haka 'yan America da kansu sun ce kamar ba zai zuwa America ba ne, saboda kowane lokaci da ya zo America duka yana zuwa ya zo confuse Donald Trump ne. Zuwan shi America ya zo confuse Donald Trump, Donald Trump ya je yaƙin ga. Don shi America da kansu suna tsoron zuwan shi America kuma. Dan nuna muku wani video lokacin da Netanyahu ya zo gidan majalisa, ya shigo cikin Knesset, to sun yi fushi. To Netanyahu da kanshi, partin shi na Likud Party, ba wo kamar suna da yawa ba ne sannan ya zo ya zama shugaba fa, a'a, amma su suka fi yawa, amma bai kai ya mount gwamnati ba, shi ya je in alliance da wasu gwamnati, don shi coalition of government ne. A daidai wannan lokaci suna kallon kamar Netanyahu ya betray su, Netanyahu bai yi abin da suke kallon ya kamata yi ba. Shigowar Netanyahu cikin gidan majalisa, ya zo ya pass wani law ne, ko ce resolution ya zama law, ya zo ya pass ne saboda yanzu ya yarda ya amince cewa kamar wa'annan 'yan United Torah Judaism nan ba da dai kama su ba ne. Na muku maganan wannan su 'yan Haredis nan ba da dai yadda ya kama su dole dole a kai su filin yaki ba ne, don su suka bi suka je suka yi negotiation da shi, suka ce masa kamar in ka kiya ka kama muka kai mu filin yaki, ka san mu ke da yawa cikin kasan Isra'ila, to mun make sure kamar ba za ka ci zaɓe ba. Netanyahu kuma na kallon kamar in bai ci zaɓe ba gaskiya magana ya zo, don shi tun da suna da yawa, politician ya yi komi, don shi ya janye kansu nan kawai. To wannan ya kawo fushin nan cikin Knesset, wato gidan majalisar su nan. Ku kalli wannan video ga kuga yadda ya kasance.
מירב בן ארי, את רוצה לומר את מספר ההסתייגות? בבקשה, בבקשה, חברי הכנסת לשבת. חברת הכנסת מירב בן ארי. טוב, חברי הכנסת, אנחנו נעבור. חברי הכנסת, נעבור להסתייגות להצבעה, ההסתייגות הראשונה לפי סעיף 1. בבקשה, הצבעה. מי בעד ההסתייגות? בעד 17, מתנגדים 56, אין נמנעים. סדרנים, אפשר בבקשה? טוב. בעד 17, מתנגדים 50.
Sannan kotun Turkey kuma na Istanbul sun ba da dama, ko sun ba da warrant, international warrant, a kama Netanyahu. Laifinsa shine na farko genocide, na biyu crime against humanity, na uku torture, na fudu offenses. Wato wai ababen ga da yayin ga duka ya takura ma mutanen da suka fito ƙasashe nahiya nahiya duniya da su zo su kama 'yan mutanen Gaza taimako, shi je kama su kan ruwa, da ya kawo su gida kuma daga cikin Isra'ila, shi takura musu, ya torture wasu ma, in ji su an rape su. Don shi ya kamata.
A kamo Netanyahu a zuwa ajiye shi daga Istanbul ya ansa tambayoyi. Sannan matsalar da 'yan Isra'ila suke facing nan ba zalla-zallan matsalan saboda existential threat ko wani abu ne, a'a, girman kai na ciki. Saboda gwada min dalilin da yasa da aka ji ka jawo Donald Trump ya zo yana maka yaƙin ka. Yanzu hakan ga Donald Trump na yaƙin nan saboda yana kallon ka ban yaƙin shi ne, ai ka win. Saboda Middle East karkar baki ɗaya inda ba a kai hari yanzu hakan ga shine 'yan Isra'ila nan. Cikin Israel ba kai hari yanzu hakan ga. Wa ke kai hari cikin Israel? Babu wanda ke kai hari cikin Israel, sai dai watakila mu ce kamar Lebanon. To yanzu gashi nan wanda kuma zai kai ma 'yan Iran hari, shi Netanyahu kenan fa, ko kuma hari da zai kai ga yayi ƙarfi sosai yayi, saboda girman kai na kallon kamar ya kai ya kawo, bai kamata ce ana fada ba hannunsu a ciki ba. In ka te abin da zai same ka duka kai ka so, kamar da yadda an gana ke cewa kamar wai yan yau bin da kuma an ci bus ya kuna dini tirko jira cire ma irin shi wani kenan 'yan Iran. Sannan bayan wannan abin nan da ya faru tsakanin 'yan Saudi Arabia da 'yan Yemen jiya, wanga suka kai ma wanga hari, wanga suka kai ma wanga hari, kana kallon kamar da abin ya kare kenan ko? Ni ma da ina kallon haka, amma mazaje 'yan Houthi su ba da wai yanzu aka so ba abin nan sun ce ma 'yan Saudi Arabia kamar to su faɗi ma dukkanin wani airline duka, kuma su da kansu kuma suna faɗi ma dukkanin wani airline, wato jiragen sama da za su zo su yi wani haraka ko da za su zo su yi kasuwanci ko da za su shigo cikin airspace 'yan Saudiya, to su kiyaye kuma su janye, kar su yi wasa su zo. In dai ba fidda blockade nan da aka dibiya kan blockade Sana'a airport nan ba, wato Yemen, in dai ba fidda wannan blockade nan ba, to shi dai kan wani yi wasa ya ce kamar dai shigo cikin airspace Saudiya.
Ai wallahi tun da Netanyahu ya fito ya ce shi ba shi da wani buri illa ya ga Argentina sun ci World Cup nan 2026, tun anan na sadaukar na haƙura, na ce kai, gaskiya kiyama ce in dai aka haifar da ita ranar Juma'a na ita ce za ta hana mutanen nan su je final. Duk da cewa ma wannan ma ce shi daga batun kaddara, wannan tsarin FIFA ne, babu wani dalili da zai hana Messi ya kuma cin World Cup ɗin nan kamar yadda aka tsara masa, aka share masa hanya a 2022 Qatar, ya zo salin alan ya ci World Cup ɗin na 2022. To haka zalika ma suka tsara wannan hanya. Tun da Netanyahu ya fito ya magana ya ce shi burinsa Argentina da kuma cin World Cup, to wallahi tun a nasarar kwar, saboda sai dai mu haƙura, saboda wannan lamarin ya fi ƙarfin ka shigo caka abu, kai ma ka san ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wannan kana faɗa ne da ikon FIFA. Wallahi sai dai ka haƙura. Ni ma yanzu na haƙura, na je, saboda ni kaina na san babu ta yadda za a shugaban 'yan mamaya ya fito ya magana ya ce Argentina ita ke su kuma cin World Cup ɗin nan, a ce ba su ci ba. Argentina da suke supporting din 'yan mamaya, yanzu ga baki ɗaya duniyar Yahuda a nan da kuke gani a bidiyon nan, duniyar Israel yanzu a Tel Aviv suna murna 'yan ma Argentina sun fito final a yanzu haka. Yanzu ga baki ɗaya da musulmanmu da su wane ne wanda ba san meye siyasar duniya ba, duk ana can ana farin ciki, ana jin daɗi saboda Messi, ko kuma in ce ƙasar da Yahuda ne suka kirkire ta, yanzu ta fito final. Kuma wannan abin a rubuce ki, ban san kaddara ba, wannan abin a rubuce ki, ba wanda ya sai kara da FIFA. Dole mutanen nan sai sun ci World Cup din. Wannan abin a rubuce ki, haka abin yake. Cin World Cup na Argentina yanzu, idan Argentina kuma cin World Cup, na rantsa girman Allah zai boosting din PR na campaign yanzu da ya ƙasashen yan mamaya suke. Ku sai ka ce ba kwa bibiyar labarin ƙasashen yamma, ƙasashen kai wannan siyasar duniya gabaki ɗaya. Argentina product ce ta Yahudawa, ko mun ki ko mun so, product ce ta Yahudawa. Wannan World Cup din da yake ɗaukan attention mutane sama da biliyoyin al'umma, za su yi amfani da shi wajen campaign nasu, su dinga nuna cewa irin yadda ake son su duk duniya. Yanzu fa baki ɗaya fa yanzu Tel Aviv murna ake fa saboda Argentina ta fito fa, saboda Argentina a cikin number one wacce take supporting ɗin ƙasar 'yan mamaya. Sai an yi magana a ce wai ko Messi kuke so ko wani wane a ku so Messi, ba wanda ya hana ku, ba wanda ya hana ku. Kurin Messi in ma za ku yi supporting ɗin shi, ku yi supporting ɗin shi a wata kariyar daban, a irin su Inter Miami, a irin su duk wani club da yake cikin wasu abubuwa na rayuwar shi. Amma in dai har za ku haɗa kai da Argentina wai ku dinga supporting ɗin Argentina, to kamar kuna taimakawa ƙasan 'yan mamaya ne, saboda kuna boosting ɗin PR campaign ɗinsu yanzu da suke yi akan musulmai da wasu propaganda da suke shirin za su yada yanzu idan an ci World Cup ɗin nan. Irin PR propaganda za su fito da shi in Argentina da kuma cin World Cup, wallahi sai ta fita yadda ba ku tunani, Allah kuwa. Dan haka in ma za ka yi supporting, ka dinga bincike. Bincike ne yana da matuƙar amfani, yana sa a dinga ganin ka da muhimmanci a duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Kamar da yadda muka san Donald Trump kowane lokaci shi mai gudu ne.
Da zo yi abin nan, daga baya kuma shi zo ya janye. Ya zo ya yi maganar cewa kamar ya tax kowa 20%, dukkanin wani jirgin ruwa da ya bi kan Strait of Hormuz duka ya tax 20% saboda shi ne Donald Trump, saboda su ke da ƙarfi. Gaba ɗaya kuma kamar ya zo ya janye, saboda ya zo ya yi post kan Truth Social media, shi ke cewa kamar wai ba taɓa yin wani lokacin da akwai mai cikin kasuwa kamar wannan karo ba, kuma duka saboda ƙoƙarin Donald Trump ne. Shi Donald Trump da ƙarfin mulkin America da taimakon Pete Hegseth, shine defense minister ko ce defense secretary of war, da Dan King, shine chairman of the Joint Chief of Staff, da Admiral Cooper, shine commander na Central Command, wanda suke karya da yawa nake kawo muku reportin su nan yan CENTCOM. Sannan da yan Iran suka ce kamar sun kulle Strait of Hormuz nan, ƙarya suke yi. Mu ke da ƙarfi, mu ke da ƙarfin mulki, mu ke da ƙarfin sojoji. Strait of Hormuz nan da kanshi mun buɗe, mun buɗe. Da mun kulle ne, amma mun buɗe, mun buɗe ma kowa duka, amma banda yan Iran. Jirgin ruwa da zai shigo Iran ko dai fita cikin Iran, shi ba za mu yadda ya wuce ba. Mun block Strait of Hormuz. To amma bayan tattaunawa da shugabannin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, mun dace cewa kamar yanzu wannan 20% da na ce dan anshin nan, na janye, ba zan anshi wannan 20% nan ba, amma sun zo su yi investment da shi cikin ƙasar America saboda ya boost economy mu 'yan America. Wannan investment ba mu kadai zai taimaki ba, ya kuma taimaki wannan ƙasashen nan. Wai lokacin da 'yan Iran da su doki suna kashe mutane nan ya wuce, wannan zamanin nan ya wuce. Wai zamanin protesters a kashe 52,000 protesters, na ce kamar karya kake, Donald Trump. Kai da kanka ce 30,000 protesters, yanzu ka kuma zai ka ce kamar 52,000 protesters. Yanzu wani ciki da mu doki ciki? Sannan kuma bari in faɗi muku, karya yake, babu wani yarjejeniya da su da shugabannin Gabas ta Tsakiya suka yi da fit da wannan 20% nan. Karya yake, shi dan kanshi yake buga taran shi saboda market na yake manipulate. Amma ya je ya sa wannan 20% ne, yana kallon kamar ya samu 20% nan. Shi jiya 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 da ya yi wannan sanarwar nan, mai ya tashi by 9%. Kada kuma ta na sa cikin story mu, mai ya tashi by 9%. Wannan ya razanar da shi, abin ya fara tashi, yana kallon kamar a ya abin ga na yi ƙoƙari ya koka kuma saboda ganganci na dai je kuma sama. Ainihin dalilin da ya sa kamar wannan post ya zo ya yi kenan, in ba kan ba komai ciki, bai tattauna da kowa ba. Dama wanga 20% shi da kanshi ya san kamar ba abin da yi bane. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu, kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku daga comment, ku like, ku share, ku tura ya je nisa saboda sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. 'Yan Iran sun kai ma 'yan America hari daga bases su da ke Middle East, amma wannan karo ba da wasa suka yi ba. Jiya da daddare ba wasa bane fa. Ku kalli wannan picture sun ga da kuke gani kan screen, kun ga kaman wani abu kaman ya tarwase cikin Bahrain kenan suka hudiga wanga missile ga. Akwai missile Iran da suka kiran shi Khorramshahr. Khorramshahr nan gari ne, kaman dai lokacin da aka yi yaƙin Iran da Iraq nan, Khorramshahr nan ya play essential role saboda yana kusa da Iraq ne, shi ne garin da ke kusa da Iraq sosai. Don shi wannan garin nan an yi amfani da shi sosai lokacin yaƙin nan. Don shi da suka yi wanga missile ga shi suka sa masa Khorramshahr. Yana tarwasewa ne ƙananan ƙananan bombs kamar guda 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 80 80. Wannan lokacin da 'yan Iran suka fara amfani da shi cikin Isra'ila, wallahi sun ji jiki sosai, suka fara kiran shugabannin su kuma suka nemi wuri suka ɓoye. Abin ya razana garin ne sosai, saboda ya ka tare missiles guda guda 80 a take? Wani missile air defense system da iya yi maka wannan aikin nan? Shikenan ku gani kuma ƙananan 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 bombs ne, don shi ya tattara wasu wurare daban-daban daban. Shi Iran suka yi amfani da shi suka hulga cikin bases America da ke Bahrain. Banda na Bahrain nan kuma sun kuma hulga daga Kuwait. Na Kuwait na har spokesperson defense ministry su ya zo ya yi magana, sunan shi Abdulaziz Al-Otaibi, ya yi maganan cewa kamar wai ana kawo musu hari, wannan ta'addanci ne da 'yan Iran suke yi, wato makiyan su kenan. Maganganu ne daban-daban daban-daban, amma kuma missile nan kenan ku gani kan screening kun ga. Mu duka mun san kuma kamar ba 'yan Kuwait da kansu ake kai ma hari ba, bases America da ke cikin Kuwait ake kai ma hari. Sannan kuma inda kuka ba su hanya suke launch missiles, residential areas ne wurin da aka yi ma hari, in airport ne wurin da aka yi ma hari. Sannan shi Central Command kuma suka report cewa kamar sun so ma kai ma Iran kuma hari, saboda Iran ba su dina abin da suke yin nan ba. Sai 'yan Fars News suka report cewa kuma yau kawai karo na uku kenan da 'yan Iran da su kai hari. 'Yan Iran sun shirya su kuma kai hari, amma na ne wannan target nan? Target nan na farko shine ammo depots, wato ammunition depots kenan, inda 'yan Iran, inda 'yan America ke tara kayan yaki, inda suke tara bamabaman su da wasu ababa, wurin da suke kai ma hari. Sannan na biyu target nan shine aircraft, wato dukkanin wani jiragen America na sama duka sun kai ma hari, wato ko Da drones ne suna kai ma hari inda aka tara su, wato hangars nan kenan. Sannan na uku shine naval vessels, wato jiragen ruwa, ko da ba na America bane, inda kana tarayya da 'yan America, kai kuma kana ciki kenan, suna target wannan kuma. Sannan na huɗu shine drone launching ramps, wato inda drone ke tashi, wato dukkanin inda za su je su kafa drone su duka, drone ya tashi a kama Iran hari, wurin da su kai ma hari. Ko kuma in suka ci gaba da sa mu fushi, to mun musu wani abin da su da kansu hankalinsu ba zai ɗauki ba. Sannan wanda kuke ganin shi kan screen kun ga sunan shi Gharibabadi, shine Deputy Foreign Minister Iran. Ya yi magana kan gidan jarida, shi ke cewa kamar wai America na kallon kamar da su muna hare-hare, su ka hari nan, su taba nan, su bata nan, su tarwasa nan, sai mu zo mu ce kamar wallahi gaskiya dai yanzu abin ne ya taba mu, don shi don Allah ku bar mu zauna mu yi yarjejeniya. Shi yan America su ka muna terms da suke so. O in dai haka yan America ke kallo, wai to ba su cima burin, saboda su Iran su kasan jajircewa ne, su the nation of resistance, kasan Imam Hussein ne. Sannan kuma ya ce kamar in kuma America na kallon kamar saboda wanga hare-haren ga sun yadda su ware Strait of Hormuz nan, wato su yadda su amince kamar wani jirage sun bi ta karkaran Oman nan, to shi wannan kuma karya, ba abin da su yan Iran da su yadda bane. An tambayi Donald Trump kamar yaushe ne lokaci na ƙarshe da kai magana da mutanen Iran nan, shi ce kamar a awa 1 da ya wuce sai mu da su muna magana. Shi suka tambaye shi cewa kamar wani abu kuka faɗi cikin wannan maganar nan, shi ce kamar a wasu na neman deal, suna son a zo a zauna a yarjejeniya, ai sun ji jiki. Gharibabadi kuma ya ce kamar su ba su zauna da su ba. America, they are agreement incapable. Wannan ne karo na memorandum of understanding ne karo na 11 da Donald Trump yi agreement da su kuma ya take. A ci gaba da cewa kamar yaƙin ga da kanshi kowa san kan ba muna son yaƙin gaba ne, amma muna son kasu samu nuclear weapon ne, saboda idan Iran suka samu nuclear weapon kowa ya jiki gidan duniya. Dalilin da yasa muke kai musu hari kenan. Mun kuma kai musu hari, cikin harin da muke kai musu nan muna kulawa sosai, ba mu kashe civilians. Nace ji ƙaryar mutumin ga, ji ƙaryar mutumin ga, wani civilians ne ba ku kashewa? Ku ne ranar farko da kuka yi hari kuka kashe yara 168, 168 yaran makaranta, yara ƙanana ƙanana, yaran mata. Ku kenan, ku America kuka yi wannan aikin nan. Civilians da kuka kashe cikin wanga yaƙin ya kawai da kuka soma kuke kai ma 'yan Iran harin ga, kun kashe civilians fiye ga 1.7, wato 1,700. A cikin wannan namba fiye ga 250 duka yara ne. Sai ku zo ku ce mini kan ba ku kashe yara. Wani magana kake faɗi mini haka? To amma an tambayi Donald Trump ka aje sojoji ƙasa, shi ce kamar ba zai aje sojoji ƙasa ba. Amma da ya shiga situation room na ya je ga abin da 'yan Iran ke musu nan, ya ji jiki, ya yi fushi sosai. Don shi yanzu hakan ga Axios sun report cewa kamar wai da dukkanin alamu 'yan America sun kuma kai hari mai girma, su kuma yada ciki. Sai 'yan IRGC suka sake statement suke cewa kamar wai 'yan America sun yaudari wasu manya-manyan jiragen 'yan Emirati, ko in ce kamar 'yan UAE guda biyu. Wannan jiragen nan super tankers ne guda guda biyu, shine 'yan America suka yaudari 'yan Emirati kamar mu mun raka ku, ku kashe transponders ku, mu ku bi route kaza, ba ku guidance, ku zo ku wuce, ku je ku yi kasuwancin ku. Shi su ma suka yadda, shi suka kashe transponders su, navigations 'yan Iran ba su gani. Da 'yan Iran suka ga hakan, shi suka ba su warning kamar hey hey hey, ku koma fa, ku koma fa. Shi suka kiya, suna kallon kamar America ya cover su. Yanzu hakan ga guda ya sink. Na kawo muku video nan cikin WhatsApp platform.